Gaddafi, ko ka ce jan shedan, yana ɗaya daga cikin sojoji guda uku waɗanda suke ba Ibrahim Traore kariya. Sai dai fa wannan sojan kwata-kwata bai iya sarrafa makami ba, bai kuma iya amfani da shi ba. Sai dai fa wannan mutumin matsafi ne wanda zai iya kashe makiya da kalaman tsafi kawai. Tun daga kan hular shi har zuwa ƙarƙashin talkaman shi layoyi ne, wanda akwai wani ɗan tsini a kan hular shi wanda aka ce wannan kamar antenna ne wadda take gane maki. Su kuma waɗannan gilasan da suke jikin wannan hular ya kasance ko da ya rufe idanun shi, in dai waɗannan gilasan suna nan, to yana ganin abin da ke gaban shi da kuma bayan shi. Muhimmancin shi cikin tafiyar Ibrahim Traore ne yasa in dai za a je wurin da ake tunanin cewa akwai haɗari, ba a zuwa babu shi, duk da cewa wannan sojan bai san yadda zai sarrafa makami ba ko alama. Idan kai ne, zaka iya yadda ka damƙa rayuwarka hannun wannan bokan dan surkulle ko kuwa? Kowa ya zamu na ra'ayi za comment section. Allah ya samu dace.
Shin ko ka san irin abin da Gaddafi ya shuka a ƙasar Libya wanda 'yan ƙasar Libyan da wuya su sake samun kamarsa? Na ɗaya dai akwai biyan kuɗin wuta, wanda da a lokacin Gaddafi ba a biyan kuɗin wuta. Akwai samun gida, wanda Gaddafi ya yi alkawarin cewar ba zai samu gida ya shiga ya zauna ba har sai duk wani ɗan ƙasar Libya ya samu muhallin da zai zauna. Na biyu, yin karatu kyauta, wanda idan babu irin karatun da za ka yi a ƙasar Libya, Libya za ta ɗauki nauyinka tare da wasu allowance wanda za a kai ka ƙasar waje ka yi karatu. Na uku, akwai kula da lafiya, wanda shi ma kyauta ne a ƙasar Libya a kuma duk inda ka je. Na huɗu, biyan waɗanda suka fita daga makarantu a matsayin graduate da ba su da aiki kafin su samu aiki. Na san kai ma ka san nasarorin da Gaddafi ya samu da yawa. Ka ajiye mana taka a comment section.
Abdul BK, kar ka sake ƙarya da fariya su fara shigowa cikin al'amuranka. Jama'a, da Allah kuma tagging ɗinsa. Tabbas kai makurar comedy ne a duniya baki ɗaya. Yanzu a duniyar TikTok ana maganar comedians wanda suke nishaɗanta da al'umma, za a saka. To amma wannan hanyar da ka ɗauka, ka ce ka ba wancan miliyan 7, ka ba kuɗin da ka ba Badu, I believe ka ba shi, ka bi ƙarfin su, naira 700,000 ko takwas nawa take. Amma daga mutum ya yi bidiyo akan yana yabanka, ka ce ka ba shi naira miliyan 7, babana, ya aka yi ne? Sannan ka siyo wayoyi iPhone 16 16 za ka raba al'umma, baba, ya aka yi ne? Ban ce ba za ka iya ba, to amma tun da nake a arewacin Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya kaf, celebrity ba wani celebrity da na ga ya ɗau naira miliyan 7 ya yi kyauta wa wani just for yabo. Kai oga, fita mana. Amma ban karyata ka ba. Domin in tabbatar, za ka iya tambayar Opay na, ka tura mun ko nawa ne, ni kuma zan duba in fito in nuna mutane cewar ka tura da gaske ne kana ba da, sannan mu raba al'umma. Na fi ƙarfin duk abin da za ka bani. Al'umma, kar ku ce ina maula. I'm not a beggar, I'm not a beggar. Ina so in tabbatar cewar wannan abin da Abdul BK yake da gaske ne ko kuma dai kawai ya karci. Da Allah ku mun tagging ɗinsa, al'umma.